Duk wani mai rarrafe maso tashi ne. Da wasa-wasa haka ƙasashen duniya suka ci gaba suka bar ƙasashen mu a baya. Amfani da ƙaramar dama da kuma inganta ta. Nan da muke gani wata ƙaramar makaranta ce inda ake koyar da matasa ko ƙananan yara ilimin fasaha na ƙere-ƙere ko kuma kayayyakin da ake amfani da su a wannan zamani. Abubuwa na fasaha wanda ƙasashen duniya suke tinƙaho da su. Da wasa-wasa ƙasar Turki a shekaru kaɗan da suka gabata ba ta da wasu kayayyaki ko kuma mataki na ƙwarewa a abubuwan da suka shafi fasaha. Amma da suka ware zunzurutun kuɗi suka zuba matasa da kuma malamai da ilimi na ƙolin ƙoli, aka waye gari ake aiki ba dare ba rana, aka waye gari ƙasar Turki ta kai wani mataki wanda take gogayya da manyan ƙasashen duniya, musamman wajen ƙere-ƙere ko ilimin fasaha a wannan lokaci. Makamancin wannan abin misali shine ƙasar Iran, ita ma yanda ta duƙufa wajen sarrafa ilimin da take ga ta ƙware da shi akan abin da ya shafi missile da wasu jirage marasa matuƙa. Wannan shine babban misali wanda ƙasar Nijar ta ɗauka kuma ya zamanto mata kamar darasi, wanda ake ware ƙananan yara matasa masu ilimi ko ƙwarewa ta fasaha ko kuma baiwa na ƙere-ƙere, inda ake ba su horo da kulawa a matakin farko domin a ga irin abin da za su iya samarwa idan har suka samu kula daga hannun malamai ko masu ilimin fasaha domin amfanuwa da su tsawon lokaci. Nan da muke gani wata tawaga ce ta matasa na ƙananan yara da kuma wasu jagorori wanda suke da ilimi daidai gwargwado akan abin da ya shafi fasaha. Duk da cewa shekarun da suka gabata an yi biris da su, amma a halin yanzu suna samun kama hannu ko kuma tallafi daga shugabanni ko masu hannu da shuni. Bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana gwaje-gwaje ko amfani da ƙaramin ilimi wanda ake da shi ba tare da an rena ba, aka ɗauki tsawon lokaci ake amfani da na'urori a laboratoire. Daga misali, daga matakin farko da kuma gwaji ya zamanto wani babbar alama na irin abin da za a iya cimma idan har aka samu tallafi daga wajen magabata. A matakin ƙarshe dai, ƙaramin jirgi mara matuƙi wanda ya samo asali daga ƙasar Nijar ya tashi a sararin samaniya ko kuma ya fara amfani da kayayyakin da aka yi shi domin a gwada shi. Daga ƙarshe dai wannan ƙaramin buri na matasa ya kusan cika na samar da jirage, wanda a yanzu har sun samar da ƙaramin jirgi wanda yake iya tashi ta amfani da sarrafawa ko kuma remote control wanda ake amfani da shi. Ku yi kintace ko misali da karan kanku, wannan ƙananan matasan wanda ba su ɗauki wani lokaci suna ɗaukar darasi ko karatu a makarantun fasaha ba, wani irin sakamako za su iya badawa idan har aka sanya su a makarantu na ƙolin ƙoli suka sami ilimi da tallafi daga wajen shugabanni wanda suke da ƙwarewa a wannan fanni? Duk wannan ƙasashen da muke kallo a matsayin wasu manyan ƙasashe wanda suka kai matakin nasara, sun yi amfani da irin wannan hanyar ne ko ƙaramin mataki wanda ake renawa ta hanyar inganta shi da kuma ba shi kulawa ta musamman, wanda har aka waye gari sun kai babban matakin da ake gani ba zai yiwu a iya kamo su ba a ilimin ƙere-ƙere ko kuma zamantaka da fasaha ba. Amma abu ne mai yiwuwa cikin sauƙi idan har za a ci gaba da ingantawa da kuma ɗaukar darasi da irin matakan da ƙasashen da suka ci gaba suka ɗauka. A matakin farko, misali da ƙasar Iran, wadda ita ce a baya-bayan nan ta kai babban matakin ƙoli wanda har take gogayya da manyan ƙasashen duniya. A mataki na biyu kuma ƙasar Turki ita ce abar misali ko abar da ya kamata a yi kwaikwayo da ita a wannan zamani idan har ana batu ne na ilimin fasaha da ƙere-ƙere, musamman akan abin da suka shafi jirage ko kuma ƙananan jirage wanda ake kira da suna drone. Nijar ita ma ta ɗauki wannan hanyar. Idan har za a ci gaba da ingantawa, to insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan mu ma za mu kai matakin da sai dai wasu ƙasashe su yi misali da mu ko kuma su yi kwaikwayon abubuwan da muke yi. A ci gaba da faɗaɗa tawagogi da kuma jami'an tsaro masu aiki ba dare ba rana domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Ana ci gaba da samar da sababbin ɗalibai na jami'ai wanda suke aiki a cikin birane domin aikin daidaita al'umma. A nan muna babban birnin ƙasar, wato Niamey, inda aka yaye wasu sababbin matasan ɗalibai wanda suka ɗauki horo. Horon da zai ba su damar kama aiki gadan-gadan nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. A 'yan kwanakin da suka gabata, shugabanni musamman masu kula da babban birnin ƙasar Niamey sun bayyana cewa Niamey ita ce babban birnin ƙasa, kuma ya zama dole ya zamanto akwai hukumomi a ɓangare daban-daban wanda suke sa ido da kulawa akan duk abin da ya shafi shige da fice na al'umma. A wannan mataki, al'umma da suke aiki cikin ƙasa da kuma wajen ƙasa suna nuna farin cikinsu da yadda ƙasar Nijar take ci gaba da motsawa akan abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya. Wannan babbar tawaga ko rantsar da ita ya samu halartar manyan jami'ai a ɓangare daban-daban, ciki har da mai girma gwamnan jihar Agadez, wanda aka gudanar a kwanakin da suka gabata. Babbar tawaga ko wato babban biki ko ceremony wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin manya da kuma manyan jagorori na ƙasa.
Idan ba ku mance ba, babban alƙawalin da gwamnatin CNSP ta ɗauka shine ɗaukar tawagogi ko jami'ai masu ɗimbin yawa wanda za su samu isasshen ko wadataccen mutane wanda za su yi aiki a cikin birane da kuma dazuzzuka na ƙasa. Wannan alƙawali yana ci gaba da inganta ko ana ci gaba da wato inganta shi da kuma samar da shi cikin yanayi na kulawa. Duk da cewa yawancin ɗalibai ko kuma jami'an da aka yaye a wannan al'amari sun fito daga ɓangarori daban-daban na cikin ƙasar, kuma yawancinsu 'ya'ya mata. Haka zalika akwai haɗaka na wasu jami'ai wanda suka fito daga mabambantan ƙasashe, amma duk da haka bai sanya an nuna ware ko kuma wasu naƙasu ba a wannan aiki. Ƙananun matasa da yara wanda za su yi aiki a wurare daban-daban domin aiki na sanya ido da kula, musamman ma a wuraren da al'umma suke rayuwa, da kuma ba su kulawa ta matakin ƙarshe, musamman ma domin su taso cikin ƙwarewa da kuma aiki na sadaukarwa ga ƙasa. Wannan shine babban dalilin da ya sanya aka zaɓe su aka kuma zuba su cikin wannan tawaga. A wannan yayewa da aka yi, an ware wasu matasan ɗalibai wanda suka nuna ƙwarewa da ƙwazo wajen ɗaukar horo da kuma kulawa da abubuwan da ake koya musu, inda aka ware su aka yi musu karramawa ko kuma kyauta wadda ta ba su dama na wato wadda ta ba da dama domin a ware su a nuna irin ƙwarewar da suke da ita a wannan aiki ko kuma a wannan horo da suka ɗauka na tsawon watanni. Duk da cewa gwamnati ba za ta iya bayar da aiki ga dukkanin illahirin matasa wanda suke a cikin ƙasar ba, kasantuwar ƙasa ce mai tarin matasa. Amma ɗaukar kaso kaɗan-kaɗan a kowane yanayi yana ba da dama na samar da aiki mai tarin yawa ko rage wasu guraben ayyuka da kuma adadin matasa wanda suke zaune zaman kashe wando. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da ake alfahari da shi. Ana fata wannan abu zai zamanto ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi alfahari da shi a cikin ƙasar. Wannan aiki biki na rantsar da ko kuma bayyana sababbin matasa na jami'ai wanda aka yi gaban uwaye mata da kuma uwaye maza, haka zalika da sauran abokanan ɗaukar darasi wato ɗalibai, ya ƙayatar ƙwarai da gaske. Kuma wannan alama ce wadda take nuni da irin ƙwarewar da matasan Nijar suke da ita a matakin ƙoli. Muna fata wannan abu zai amfani al'ummar Niamey. Idan muka diba maƙociyar ƙasa, ƙasar Mali ta fitar da wata babbar sanarwa a wani tsari da ta fito na daƙile kowace irin barazana da kawo ƙarshen shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma masu iƙirarin shahadi. A wata sanarwa da hukumomin ƙasar suka fitar, sun tabbatar da cewa hukumomin ƙasa ko gwamnatin ƙasar ta ware kuɗaɗe masu kauri ga duk wanda suka ba da bayanai ko masaniya maɓoyar duk inda shugabanni ko jagorori na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke, inda aka ware kuɗaɗe masu tarin yawa a mataki ko kuma a matsayin tukwici ga duk wanda ya ba da bayanai wanda ya ba jami'an tsaro nasara na gano maɓoya ko gidaje ko kuma makwancin wannan jagorori. A matakin farko, shugaba na ƙungiyar nan mai ɗauke da makamai Iyad Ag Ali Ilyas Abu Haftal, inda aka ware kimanin miliyar 2 na Faransa akan duk wanda ya kawo bayanai akan shi. Ya mataki na biyu, Hamadun, inda shi kuma aka ware kimanin miliyan wato miliyar 1 da sefa 500,000. Haka zalika a mataki na uku, Abdullahi, shi ma an ware kuɗaɗe kimanin miliyar 1 da 500,000, wato da jika 500,000 akan duk wanda ya bayar da bayanai akan shi. Al-Akbas shi kuma miliyar 1 ga duk wanda ya ba da bayanai akan maɓoyar shi. Sai a mataki na uku, Sadan Aghitta, shi ma wato miliyan 500,000 akan duk wanda ya ba da bayanai akan inda yake. Haka zalika akwai wasu daga cikin mutanen da ake wato nema ruwa a jallo, inda Bilal Ag shi ma aka bayar da miliyan wato 100,000. Haka zalika Abdulrahman shi ma an ba da miliyan 500,000 akan duk wanda ya ba da bayanai akan inda suke ko kuma ɓoyarsu. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan ƙudurrukan da gwamnatin ƙasar Mali ta ɗauka na fallasa bayanan sirri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko jagororinsu, inda za a ba da wannan kuɗaɗe masu kauri ga duk wanda suka bayyana su. Haka zalika wannan mataki an ɗauke shi ne bisa shawara da ministoci na gwamnatin riƙon ƙwarya ta General Assimi Goita, wanda aka ɗauka a kwanan wato a taron da suka gudanar a baya-bayan nan. Kuma ana da tabbacin kan cewa duk wanda ya ba da wannan bayanan sirri wanda ya taimaka ma jami'an tsaro samun nasara ko kuma fallasa inda wannan mutanen suke, ba shakka za a bashi wannan kuɗaɗen da kuma lambar yabo ta girmamawa. To ina kuke mutanen mu masu neman kuɗaɗe ruwa a jallo ba dare ba rana?
Wato wannan wata babbar dama ce ta samu. Za ku iya shiga cikin dazuzzuka domin nemo bayanan sirri ko kuma lalubo duk inda wannan mutanen suke domin zuwa ku kyankyashe ma jami'an tsaro na ƙasar Mali wannan bayanai. Daga bisani kuma za ku tsinci kanku cikin biliyoniyoyi ko kuma mutane masu tarin kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Wato wannan wata babbar dama ce ta samu, musamman ma ga masu ilimi ko kuma wato masaniya akan shige da fice na al'umma a wannan yankuna. Wato nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan mutum zai iya tsintar talatar shi a Laraba, wato zai iya wayar gari ya zamanto ɗaya daga cikin mutane masu kuɗaɗen Afirka. Muna fata wannan abu zai sanya a samu bayanan sirri na wannan mutane masu ɗauke da makamai. Daga ƙarshe dai an ƙaddamar da wannan babban aikin wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana jiran farawa. Babban aikin da zai faro asali daga Najeriya ya shigo Nijar, ya shigo ƙasa Algeria, daga bisani ya tsallaka ƙasashen Turai. Babban aiki wanda yake da nisan sama da kilomita 424,000. Aikin da zai ba ƙasashe kuɗaɗe masu tarin yawa, aikin da ake sa ran kammala shi cikin shekarar 2030, nan da shekaru 4 ko ƙasa da haka masu zuwa. Aiki an ƙaddamar da shi a yankin Adarar kamar yadda shaidu da kuma bayanai suka tabbatar a ranar jiya, kamar yadda aka tabbatar a hukumance. Wannan babban aiki wanda ƙasashen guda uku za su jagoranta, aiki an aza tubali ko kuma bututu tiyo na farko, wanda aiki ne zai ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa. Amma cikin ƙanƙanin lokaci ake sa ran kammala shi, babban aikin da zai ba ƙasashen damar mallakar kuɗaɗe masu kauri cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba ku mance ba dai, a kwanakin da suka gabata mun sha kawo muku labari yadda aka yi tras ko kuma aka kaddamar da yadda za a gudanar da zane, wato aka gudanar da zanen wannan aiki. Amma cikin ikon Allah aikin Trans Gazoduc Saharian aiki an faro shi, kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan aikin za a ci gaba da inganta shi har zuwa cikin ƙasashen Turai. Daga farko dai an faro shi ne daga ƙasar tarayyar Najeriya, wato an fara shi ne daga ƙasar Algeria, za a wato ci gaba da inganta shi ko ci gaba da faɗaɗa shi zuwa Niger, daga bisani kuma a kammala shi cikin tarayyar Najeriya. Aiki ne wanda zai ba ƙasashen damar tura iskar gas su cikin ƙasashen Turai, wanda ƙasar Algeria ita ce ta ɗauki nauyin kashe kuɗaɗe sama da dala wato miliyan 13, wanda aikin zai laƙume a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. An tabbatar da cewa wannan aiki zai samu kula ta musamman da ta matakin koli daga hukumomi na ƙasa da kuma ɓangarori daban-daban a cikin ƙasashen. Kuma a wannan lokaci, lokacin da aka ƙaddamar da aza tubali ko kuma aza tiyo na farko na wannan iskar gas ɗin, zai zamanto babban abin misali, kuma za a ci gaba da bashi kula ta musamman domin tabbatar da wannan aiki an kammala shi cikin nasara, ya bayar da sakamako na duka abin da ake so. Wannan babban mafarki ne wanda za a tabbatar da shi ya zamanto gaskiya. Aiki dai wanda ƙasashen guda uku suka ba muhimmanci domin cin moriya na arzikinsu. Duk da cewa ana fuskantar matsantsalo na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasashen guda biyu, Nijar da Najeriya. Wannan dalilin ya sanya aka yi ma abin ko tukar aka yi mata hanci tun da sanyin safiya. A bayanan da muka samu dai tuntuni akwai wata tawaga ta musamman ta jami'ai wanda za a samar wanda za su kula da shi wannan bututun a cikin ƙasashen guda uku. Haka zalika a tawagogin za a ware musu kayayyakin aiki irin na zamani, kama daga jirage, motoci da wasu ababe irin na zamani wanda za su ba su damar kula da shi wannan bututun a kowane irin hali, dare da rana. Zai kasance awa 24 akwai jami'an da suke kula da shi ko kuma ganin duk abubuwan da suke kusa da shi wannan bututun. Wannan shine babban abin da ya sanya ake gani babu wani ƙalubale wanda wannan aiki zai fuskanta. Da zaran an kammala shi, ƙasashen za su samu kuɗaɗen shiga, kuma zai zamanto ɗaya daga cikin ayyukan da yake samar ma da ƙasashen guda uku kuɗaɗen shiga, duba da yadda ake matuƙar buƙatar iskar gas a ƙasashen Turai a wannan lokaci. A hukumance an ƙaddamar da kwamitin da zai diba yiwuwar buɗe iyakar jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin. A ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Lamin Mohammed Zan, a ranar yau Juma'a aka ƙaddamar da tawaga ta musamman wadda za ta diba hanyoyin da ya kamata a bi domin yiwuwar buɗe iyakar ƙasashen guda biyu. Bayan da ƙasashen suka ɗauki tsawon lokaci iyakokin ƙasashen guda biyu a garkame. Ziyarar da shugaban ƙasar Benin, sabon shugaban, ya kawo ƙasar Nijar a wannan makon mai ƙoƙarin ƙarewa ita ce ta bada damar kafa wannan kwamiti wanda zai diba yiwuwar buɗe iyakar ƙasashen guda biyu, wanda firaministan ƙasar Nijar shine ya ƙaddamar da wannan aiki, duk da cewa shugaban ƙasa baya ƙasar. Wannan ya yi nuni da cewa ba wai buɗe iyakar ba ne kawai ba a so, irin matsantsalu ko abin da kaje ka zo shine ake dibawa, dalilin da ya sanya ake ci gaba da taka tsantsan akan duk abin da ya shafi iyakokin ƙasashen guda biyu.
Amma a yanzu ana ganin cewa samar da wannan kwamitin wata babbar alama ce wadda take nuni da cewa ƙasashen guda biyu suna da yiwuwar buɗe iyakokin, muddin aka diba babu wasu matsaltsalu wanda za su kawo cikas a wajen buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu. Al'ummar ƙasashe na Nijar da kuma Benin su ne suke cikin yanayi na matsayin ƙaguwa da buƙatar buɗe iyakokin ƙasashen, musamman 'yan kasuwa da direbobi, wanda su ne suke ganin wannan abu ya cutarwa ya cuta ma a wannan yanayi na rufe iyakoki. Baya da haka kuma, wasu 'yan ƙasa suna ganin buɗe iyakar zai kawo sauƙi da tagomashi ga sauƙin tsadar abinci a cikin ƙasar.
Des rives du Niger aux confins du Ténéré, frères et sœurs, nous sommes enfants d'une même patrie, le Niger, nourri de la sève des mêmes idéaux, pour un Niger de paix, libre, fort et uni, pour un Niger prospère, le pays de nos rêves, pour l'honneur de la patrie.